Amma muddin akwai bambanci, nuna bambancin siyasa, ba za ta gyaru ba. Bambancin addini, wani addini ka fito. Sannan sai na uku, kabila. Sai an cire kabilanci Najeriya za ta gyaru. Sai an cire kabilanci kaf, sannan Najeriya za ta gyaru. Daga ɓangaren musulman har kiristocin, sai an cire ɓangaren kabilanci. Wayannan abubuwan uku su suka hana ƙasar nan zama lafiya. Wayannan abubuwan uku su ne suka ci tura suka hana ƙasar nan zama lafiya. Shikenan kawai shine kawai za a ga kawai idan wani kawai waye ke kan mulkin shine dan addini kaza ne, dan jami'a kaza ne, to mu bari mu shiga mu dan zuwa mu mara masa baya mu rusa shi saboda a ce ya gaza, jam'iyyar mu ta zo ta amshi mulki. Shine kawai abin da ake yi kawai a ƙasar nan. Ko ba haka ake yi ba? Kawai sai a zo kawai sai a condemn din gwamnatin ka. Wasu ma kawai sai su sponsoring yan ta'adda a dinga ta'addanci a ƙasa saboda a yi condemning din gwamnatin ku. Ba haka ake ta yi ba? PDP da ta zo aka samu wasu suka dinga ta'addanci, rura wutar Boko Haram, har aka yi condemning din wa gwamnatin PDP baki ɗaya, ta kife warwas. Yanzu wannan gwamnatin ta zo, aka samu wasu su ma suna sponsoring ɗin abubuwa, aka samu 'yan bindiga da 'yan kidnappers da waye-waye, ga su nan wasu ma suna cikin gwamnatin, cikin gidan gwamnatin. Kuma irin wayan da ake ta yayewa ɗin nan, maƙiyan su ne suke ciki da sunan masoya, suke ta condemning ɗin gwamnatin, ba don kuma saboda target ɗin gaba. Ai yanzu APC ma ta kasa muku komai, to yanzu dole ku koma yanzu ba ga tana ai Allah sarki a dawo PDP wallahi dan tafi sauƙi sauƙi. Ba nan ba ne matsalan, sai mun cire wayan abubuwan guda uku na faɗa. In ba haka ba wallahi za mu yi ta maimaita gwammajiya da yau ne, haka za mu yi ta yi har mu gadan mai 'ya'yanmu da jikokinmu. Ni ne shi ni wannan shine abin da na yi observing. Billahi al'azim shine ne abin da ya observing, abin da ya hana ƙasar nan zama lafiya kenan. Sai an cire wa'annan. Eh, yanzu kai dan jam'iyya kaza, ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma na gane abin da ɗan jam'iyya kaza zai amfani ƙasar mu, zai kawo mu ƙasar mu tsaro, bari mu haɗa kai domin mu gyara abin. Haka ake siyasa. Amma siyasa irin ta Najeriya, siyasar jahilci, siyasan hauka shine ake a Najeriya. Amma abin da muke faɗa kenan, kuma za mu ci gaba da faɗa cewa sai an cire wa'annan abubuwa guda uku ƙasar Najeriya za ta gyaru. Amma in ba haka ba, har abada ka kusa ran ƙasan nan nan da shekara 50 ma za ta gyaru, in dai babu, in dai wannan abin na ci gaba da tafiya. Babu wannan magana. Ai kullum an dinga maimaita gwarar jiya da yau ne. Ko kun gane karatun da kyau? To wannan shine abin da muke ganin ya dace malamai su tashi su yi wa'azi su faɗa. Kaza kaza su tashi su yi wa'azi su faɗa. Amma za ga mutane kawai mun riga mun zama kawai kowa damuwan shi sai ya sani. Damuwar shi kawai shine damuwar shi. Yanzu kaga abin da ke faruwa a jihar Katsina, jihar Zamfara, ai ba za ka ba kare ba za ci ba, ba zai ci ba. Kuma wannan abin da ke cikin faruwa a ƙasar nan akwai al-isnadul amr ila ghairi ahli. Alama ta tashin kiyama shine ka jingina abu zuwa ga abin da ba ahalinsa ba. Abin da za ga gwamnatin nan tana yi, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ya rasulullahi mata sa'a, yaushe za a tashi kiyama? Kawai annabi sai ya ci gaba da abin da yake. Wasu sahabbai suka ce ka annabi ba ya ji magana nan ba ne, baya son wannan tambayar ne ya ji. Wasu suka ce bai ji ba ne yasa bai bashi ansa ba. Sai can annabi ya ce aina sa'il, ina wanda yake tambaya? Sai ce ha ana ya rasulullah, gani. Sai ce iza usnida al-amru ila ghairi ahli fantazir sa'a.